Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske, ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance, ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci 'yan amanar Sidrehan Beauty, sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 76. Tafawa ya ɗauki zafi ya ci gaba da zai 'yan majalisar Sultan akan lalle su sanya ido a hukunta Ahmad. Sannan ya yi baƙin cikin fito da zoben nan da aka yi. Mata Imam Zahraddin ita ma haka take, kyakkyawar gaske, farasol da ita. Yaran su huɗu kyawawa su ma. Sai dai ta gama tabbata kyamace ta ba. Ta rungumi na tana faɗin, "Yau ga Umman Hussein. Baka gimbiya ta farko a kan faɗin Agadas." Nan dai ta kasa sakin jiki da matar, dan duk mutanen Agadas ɗin tsoro suke bata. Kusan kowa ba abin yadda ba ne. Ganin da bata sake da ita bai sanya ta barta a cikin ɗakin da aka sauke ta. Washe gari da sassafe Ahmad ya tafi gidan Imam Zahraddin. Zahraddin ya ce ba zai gansu ba sai bayan azahar, tunda shi ba shi da kara. Nan tare da Muhsin suka kwana, kasa baccin kirki ta yi, ta rungume shi cikin farin ciki tana shafa shi. Aka kawo mata lafiyayyen abinci. Mata Imam Zahraddin ta kawo mata kaya masu kyau ta ce ta saka. Hamad ya dinga yi wa Imam Zahraddin magiya. Zahraddin ya ce, "Kaga, ba kuma magana ake ta kai shugaba ne ba. Yanzu muna magana ne a matsayin ya da ƙani, don haka dole ka jira." Sai da aka yi azahar ɗin suka yi sallah, sai ga Mamuda tare da Nene. Hamad suka gaisa da Nene cikin girmamawa. Sai dai shigowar su ne na babu daɗewa, sai ga Sule shi ma ya zo, tare da wani matashin saurayi. Mamaki ya kama Mamudu, ganin Sule ya zo gida. Sai dai ta matashin kallon sani. Imam Zahraddin ya kalla Ahmad ya ce, "Ka san wannan?" Yi magana yana nuna masa matashin. Ya yi shiru yana tsare shi da ido, ya ce, "Na san shi, amma na manta ina. Na san dai na taɓa ganin sa." Imam Zahraddin ya kira wayar matarsa, ya ce ta zo da Nana. Wani irin kyau Nana ta yi, ɗinki ne na buzaye a jikinta, sai kamshin turare take yi. Ta shigo da sallama. Kasa riƙe farin cikin da ta yi, ta nufi ne da sauri. Sai dai ta yi wani irin wawan birki. Bayan yin irin huɗu da matashin saurayin, da girma da kamala suka bayyana a tattare da shi. Bakinta na rawa ta ce, "Imrana!" Wata irin zufa na ta nufi Imrana a gigice. Ta riƙe rigarsa tana zaro ido. Tana son ta fitowa da gaske shi take gani ko kuma gizo yake yi mata. Cikin rikicewa ta ce, "Imrana, Imrana, kai ne? Imrana, dan Allah mafarki nake ko kuma kai ne?" Yi murmushi ya rungume ta, idanunsa yana cike da hawaye ya ce, "Ni ne Nana, Imranan ki ne."
Imrana, ka tafi baka sake nema na ba. Ka tafi ka bani ni kaɗai, Imrana. Toshe mata baki, a hankali jikinta ya saki, ya kuma yi sanyi ƙalau. Kaisar ta hango a bakin teku, yana kallon ruwan. Ta ƙarasa inda yake da sauri, ta ce, "Kaisar, kai ne? Ya jikin naka, ka warke?" Ta yi magana tana riƙo hannunsa. Sai dai maimakon ta ji ta kama tsoka, sai ta ji tamkar ta taɓa ƙanƙara, wani irin sanyi ƙalau. Ya dube ta ya ce, "Ina taya ki murna." Ta ce, "Murnar me?" Ya miƙe tsaye ce, "Murnar komai ma. Alamu sun nuna Ubangiji yana son ki. Tsananin da kika ringa shiga ya zame wasu alkhairi, kuma sannan a hankali Allah yana warware miki komai." Ta ɗan yi shiru ta ce, "Ban fahimci me kake nufi ba." Kaisar ya ce, "Ba sai kin fahimta ba. Ina taya ki murnar ganin ɗan uwanki, sai dai har yanzu da ɗan sauran rina a gaba. Shi wannan mijin naki, zuciyarsa da karsashinsa akan ki kawai yake, amma bai damu da tsayuwa tsayin daka akan abubuwa ba. Yakan karɓi abu duk inda ya zo masa ya tafi a haka. Komai zafi da raɗin cutarwar da abin yake yi masa. Kar ki kuskura sarkin baka ya tafi ba ku kaɗo abin da yake faruwa da shi ba. Sannan Giyas har yanzu yana tare da shi. Sai dai a galaɓaice yake yana jinya. Kin san ban fiye saba alƙawari ba. Don haka abu ne mawuyaci ya rabu da mijinki da daɗin rai. Saboda yarjejeniyar da suka yi da bokan nan. Kamar yadda na san ki, ki ci gaba da addu'a. Zan iya cewa kusan komai ya zo ƙarshe. Sai dai ban san abin da ka iya faruwa a gaba ba. Mavi, yi magana yana shafa fuskarta. A hankali ta buɗe ido ta kalli Sayyid, ta sake ɗaga kanta, ta ganta a jikin Imran. Kuka take sosai da sosai da ita kanta ta kasa tantance ko na menene. Imran da yake share hawayen ya ce, "Ki haƙuri ki daina kukan nan haka." Kukan ne yake zuwa, ta yi magana wasu hawayen na ci gaba da zubowa. Ya kalli Musin da yake ta guje-guje a ɗakin, ya kalli Imam Zahraddin ya ce, "Wannan ne ɗan nata?" Yi murmushi ya jinjina masa kai. Nan ta sake cewa, "Imran, ya aka ka san ina nan?" Yi murmushi ya ce, "Bacci na kwanta kawai na farka na ganna nan." Kukan da take bai hana ta yin murmushi ba. Ta ce, "Ni ne kin ga yayana, duk duniya shine kaɗai wanda muke ciki ɗaya da shi." Ni ne ta ce, "Allah sarki, ga kamanni nan kuna yi da shi." Imam Zahraddin ya ce, "Ya kamata a fara bawa baƙi." Na da jikinta ta zauna, ta ƙure Imrana da ido. Gaba ɗaya ya nutsu, babu wannan huma-humar tasa. Shi kansa Imam Muhammad kallon Imam Zahraddin yake cike da mamaki, yana jiran jin bayani daga bakinsa. Jamila ce durƙushe tana wani irin ƙaƙari, ji take yi tamkar barin duniyar za ta yi saboda matsananci azabar da take ji. Ta daga kai da kyar ta kalli mama a galabai ta ce, "Mama, me kika bani a cikin kunun nan na sha? Mama, zan mutu, zan rasa raina." Mama ta ce, "Ai gara ki mutun na huta, Jamila. Gara ki tafi asiri na ya rabu da wannan masifar da kika ɗauko min. Ba dai ki taurin kan tsiya ba? Ai na san yadda zan yi da ke nima. Wa ya zubar da ciki sai na je na soya a gurin Mariya likita na zuba miki. Dan ba za ki haife mini shege a gida ba." Jamila ta girgiza kai cikin matsananci azaba ta ce, "Mama, ba ki kyauta min ba. Zan iya rasa rayuwata, mama, kin san azabar da nake ji kuwa?" Tunda kika iya jure miƙa wa maza jikinki, dole ki jure azabar da cikin. Wayyo Allah na, ta faɗa a maraice tana sake durƙushewa a cikin azababban ciwo. Fadila ce ta fito daga ban ɗakin da ta shafe aƙalla awa 1.5 a ciki. Tana tafka da warwara. Sosai an matsa musu akan su tashi su bar gidan. Hatta gaji da zuwan da wanda ya sai gidan yake yi, yana ɗaga masa hankali kamar ba abokinsa ba ne ba. Gashi har yanzu bai gama samun cikakkiyar lafiya ba, lallaɓawa kawai yake yi. Shi kansa ya rasa inda zai sanya kansa saboda damuwa. Ƙarfin hali kawai yake yi. Tana fitowa ta tarar da shi a tsaye da waya a hannunsa. Cikin damuwa ta ce, "Lafiya kuwa?" A sanye ya ce, "Kwastam ne suke nema na a Legas." Ta ɗan yi sororo ta ce, "Suke neman ka kuma? Lafiya dai?" Alhaji Fatu ya ce, "Wallahi ban san menene ba. Gashi ko kuɗin mota tafiya ba ni da shi. Allah ya sa ba wani abin ne mara daɗi ya sake tasowa ba." Fadila ta ce, "Jikina baya bani wani mugun abin ne. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ne yasa suke neman ka. Bari na kira Umma idan da kuɗi a hannunta da arama." Ya ce, "A'a. Kin san ba shi ne da ita ba. Ba dan halin da Alhaji Jelani yake ciki ba na batan yansa. Ai da shi zan ce ya biya mana ya raka ni miji. Mu ji ko menene." Da dan tsuke fuska ta ce, "Dan Allah daɗi, ka daina gayyato mutanen nan haka. Mu dinga shiru tukunna. Idan alkhairi ne, idan Allah ya tabbata sai kowa ma ya ji. Da za a samu kuɗin sai Umma Sarau da kaka. Amma haka nan za ka yi haƙuri mu nemi kuɗi ko ta mota ne ku tafi tare." Ya hayyu ya qayyum, Ubangiji Allah ka sanya alkhairi ne. Ya amsa da amin. Gaba ɗaya Shukura ta yi saranda da ba za ta tsira ba, daga ita har jaririnta. Yusra ta ce mata diyan za ta nemi guri ta ɓuya, ba za ta iya fitar da ita da ita da jaririnta lokaci ɗaya ba. Ta fuskanci mutanen da suna haraba inda asibitin yake. Shukura na kuka ta ce, "Yanzu tafiya zaki ki banni?"
Yusra ta ce, "To ya zami? Idan ba haka ba daga ke har jaririn za ku iya rasa ranku. Ki bari da fita da jaririn, ki san duk yadda zaki ki ɓuya ko ki gudu. Amma Shukura, su waye wannan suke bin ki haka? Kuma me kika yi musu?" Shukura na kuka ta ce, "Dogon zance ne, ki dai tafi da shi. Idan ban rayu ba ma dan Allah ki kula min da shi." Yusra ta bata mukullin motar da ta zo da ita, ta ce, "Idan kin samu dama ki gudu, ni zan san yadda zan yi." Ta goya jaririn, Shukura na kuka, Yusra ta fice daga ɗakin. Imran ya ci gaba da kallon Nana cikin zallar farin ciki da shauƙi, tare da kallon Muhsin, dukkanin su cikin shiga ta alfarma da kamala. Ya ce, "Nana, ashe zan ganki cikin farin ciki da kwanciyar hankali haka a rayuwata? Allah na gode maka da ban tarsasa ki na kashe miki aure ba. Ashe alkhairin ki yana tattare da auren." Kasancewar daga Nana sai shi a ɗakin, ta ɗan jinjina kai ta ce, "Amma an sha gwagwarmaya Imrana. Duk da na gode wa Allah da ka bayyana yanzu, ka zuwa gaban da na fi tsananin buƙatar ka. Amma me yasa ka yi fushi da ni? Baka sake dawowa ba. Dama akwai abin da zan yi maka kai irin wannan fushin da ni?" Ya girgiza kai ya ce, "Babu shi abin da zaki min da zai sanya na guje ki. Amma ki haƙuri kaɗan ki ji abin da ya faru. Na yi burin na samu wadata, ki huta na gatan taki Nana. Amma Allah ya kaddara ke ce zan huta a dalilinki." "Ban gane ba, me kake nufi?" Imran ya ce, "Za ki gane ne. Imran, ina baba da su Jamila? Na san ba zuwa wurin su mama kake yi ba, da wurin su Ummi. Ban san da wani ido zan tunkari gida ba. Na tafka babban kuskure da bana tunanin za su iya yafe mu. To kar Allah ya sa su yafe din mana. Ki dai ba ki riga kin yi gaba ba? Su zo na da rashin yafiyar." Nan da buɗe baki da ce, "Lalle hali zanen dutse. Imran, ka Allah ya sa su yafe, su baban?" "Eh ɗin. Aiki ya kamata ma a ce su nemi yafiyarki. Idan sun yafe shi ne, idan ma ba su yafe ba za ki ci gaba da rayuwa. Wataƙila ma babu wanda ya neme ki a cikinsu." Amma da dubi Imam Zahraddin bakin sa tarin tambayoyi. Amma yanayin fuskar Zahraddin din babu alamar zai amsa musu tambayoyin nasa. Imam Zahraddin ya ce, "Yana ka ƙurin da ido ne?" Hamad ya ce, "Abubuwan da na gani suka ɗore min kai nake son ka yi min bayani." Ya numfasa ya ce, "Bayani ya zama dole Hammad. Amma ina fatan za ka yi min afuwa da duk abin da za ka ji a bayanin nawa." Imam Hammad ya ce, "Insha Allah." Kamar yadda suka taru a falo ɗazu, haka suka sake taruwa bayan sallar la'asar. Imam Zahraddin ya ce, "Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan gida nawa. Wasu sun san da zuwan wasu, wasu ba su san da zuwan wasu ba. Cikin mu akwai 'yan gidanmu na sarauta, akwai wanda ba su da alaƙa da gidan sarauta. Amma a yanzu tilas mun zama abu guda. Kuma zan warware wani abu da na san wasu za su gan shi wani iri. Amma ku yi haƙuri da yadda komai zai zo. Duk wanda yake gurin nan abin ya shafe shi ne. Imam Muhammad, wannan bawan Allah da kuke gani Sule, yaro na ne. Zaman ku a tare da shi da duk wani abu da kuke ciki, wani abu ne na shiri da na yi shi. Gaba ɗaya suka ɗaga kai suna kallon Sule tare da Imam Zahraddin. Bai damu da kallon da suke yi masa ba, ya ci gaba da cewa, "Wannan matashin saurayin da yake ɗan uwa ga matarka, Hamad, wato Imrana. Bayan da ya je ya same ku, ya yi yunƙurin tafiya da ƙanwarsa. Hankalinka ya tashi sosai, ka kira Mamudu ka gaya masa. Shi kuma sun yi maganar da Sule, shi kuma Sule ya gaya min. Wurin kai ya kawo tangarɗa a rayuwa auren ku ya sanya na saka aka biddigi aka nemo shi. Aka kawo min shi har Agadas. Ne masa bayanin komai da ku kai waye, da alfarmar da nake nema ya yi min, ne yin shiru da bakinsa. Ya haƙuri ya bari ku rayu da ƙanwarsa. Kai mutum ne mai asali da daraja, kaddara ce ta faɗa maka. Sai dai fitattake yana ganin kamar rainin hankali ne kawai. Idan kana da asali da daraja, duk me zai baka wulaƙance kana gadi? Da ki dai fahimci abin da nake son ya fahimta. Sai dai duk da haka, gudun ya ƙara birkicewa saboda na ga rigimamme ne. Na aika shi waje karatu. Sunansa yana cikin jerin waɗanda ake bawa tallafin karatu a Agadas. A cikinsu na saka shi. Aka kuma fitar da kuɗin, don kai ka biya masa ba ni ba. Fuska Ahmad ta yi wani irin ja cikin kakkausan murya ce, "Zahraddin." Ahmad ya miƙe tsaye ya ce, "Labarin nan bai cika ba, me kake ɓoyewa?" Imam Zahraddin ya murmushi ya ce, "Wannan rigimar cikin gida ce, ka bar magana a haka. Ba zan bari ba sai ka bani cikakken bayani." Mahmud shi kansa ɗorewa yayi. Kenan duk wannan abin Sule kallon biri yake yi masa na ayaba? Ya san komai? Ya san waye Imam Muhammad, amma ya zauna da su har da yi masa masifa kullum yana ɗawainiya da mutumin da bai san asalinsa ba. Gaba ɗaya jikin Hamad ya hau tsuma yana neman ya fita hayyacinsa. Hamad ya riƙe rigar Imam Zahraddin yana tsare shi da idanu cikin tuhuma. Zahraddin ya murmushi ya kalli Mahmud ya ce, "Ni ne nake tura maka saƙon cewa kar ka dawo da Hamad Agadas. Lalle ka tafi Najeriya. Kuma ni na shirya da aka haɗa ku da Sule har kuka aikin gadi tare. Sule ne yake wa aiki, duk wani abu da yake faruwa da motsin ku Sule yana sanar da ni. Kuma ni ne nake tura maka kuɗaɗe domin kula da Hamad da iyalin da ya aura.
Kuma aka sanar da ni kwanciyar hankalin da yake ciki. Sai dai bayan kame ku gaba ɗaya na kasa sanin halin da yake ciki. Na tura Najeriya a bincika min, aka tabbatar min da kama ku. Na ci gaba da bibiyar inda Nana take. Amma binciken nawa bai cin mata ba, ta yi batan dabo. Ga kuma alƙawarin da ne wa ɗan uwanta na zan tabbatar da tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai da Allah ya dubi zuciyata. Sai dai sannan a hankali kuma ya dinga warwarewa. Tun kafin ka gane ta ni na gane ta, saboda har hotonta ina da shi. Kuma kayan sara akan gaba, ka zo ka same ni da magana cewa kayan aure a Najeriya. Sai na bi ka muka tafi a haka. Ban nuna maka komai ba zuwa lokacin da nake ganin ya dace ka san komai. Hamad bai iya cewa ufan ba, kawai ya tashi ya nufa hanyar fita. Imam Zahraddeen kuma bai motsa daga inda yake ba, ya zuba masa ido. Nayan ta tashi a rikici ta ce, "Said, ina za ka je ne? Kar ka yi fushi, ka tsaya ka saurare shi. Kar ka yi wa al'amarin wata mummunar fassara." Bai tsaya ba, kawai ya yi gaba. Mahmudu ma tashi ya yi bayansa da sauri. Wannan shi ake kira da ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Ga farin cikin ganin Imrana, amma alamu sun nuna Hamad ya ɗauki zafi da abin da yayansa ya aikata. Duk da ta wani fannin taimakon sa yayi, amma ta wani fannin abin a saka masa ayat tambaya ne. Sagir kuwa kamar zai haukace saboda tashin hankali. Bai fita daga tashin hankalin batan Shukura ba, ga Yusra ma ya neme ta ya rasa. Tun safe ana magana 12 saura na dare. Gashi layin wayarsa yana cikin wayar Yusra. Haka a dole ya je police station ya kai rahoton bacewar Yusra. Ya fara tunanin ka a fara zargin sa da ko shi ne ke aikata wani abu matan nasa suke bacewa. Ƙarfe 6 na safiya suka ji ana bugun gate, bugu na tashin hankali kamar za a balla gate din. Abu cajin mai gadi ya buɗe gate din. Babu tsammani ya ga Yusra a tsaye kamar korariya. Ya zaro ido yana kallon ta cikin matsanancin mamaki. Gaba ɗaya gari ma bai gama wayewa ba. Ya kalli hannunta ya ga jariri. Bai magana ba, ta banke shi ta wuce cikin gidan. A falo ta tarar da antinta tare da mai gidanta. Saboda bugun ƙofar da suka ji ana yi. Cikin mamaki antin ta ce, "Yusra, lafiya kika zo gidan nan da sassafe haka? Daga Kano kika taho Abuja?" Yusra ta yi shiru bata yi magana ba. Kallon falon Yusra ta hauyi, yaya aka yi mata zuna? Ita dai ta san ta ɗauko jaririn ta fito titi. Tana tafiya a hankali tana waige. Daga nan bata sake sanin abin da ya faru ba. Ta ganta ƙofar gidan antinta da ta koma hannunta Abuja. Mai gadin ya ƙarasa gaban Yusra, ya karɓi jaririn da ya fara kuka a hannunta. Yusra ta nemi guri ta zauna tana mayar da numfashi. "Yusra, ɗan waye wannan? A ina kika samo shi?" Mai gidanta ya ce, "Rabu da ita ta huta. Wannan yaron a samo madara a bashi. Sannan a kira mijinta mu ji ko da saninsa ta taho? Kuma me yake faruwa?" Antin ta jinjina kai cikin damuwa da fargaba a ina Yusra ta samu ɗa. Jamila kuwa ta dinga zubar da jini babu ƙaƙƙautawa ga azababban ciwon mara da ta dinga yi. Ta kwana ta wuni tana wata irin birgima da kuka mai ban tausayi. Baba ne ya dawo ya tarar da Jamila a cikin wannan yanayin. Baba ya ce, "Rabi, wai me yake damun Jamila haka ne? Wannan wani irin ciwo ne tun jiya?" Maman ta ce, "Ba fa wani abun ba ne ba. Al'ada ce ta zo mata take shan wahala." "Haba, wahalar ta isa haka. Wani irin ciwo ne haka? Anya ba za a kai ta asibiti ba?" Mama ta ce, "Ba sai an kai ta ba. Na ba ta magani za ta warke." Baba dai bai ji ya gamsu ba. Amma ya iyale su kafin ta hayyako masa da masifa. Asali da ta fita hayyacinta, kullum cikin kuka, ta yi wata irin muguwar rama. Tana zaune a ɗakinta, ta fawa ya shigo ɗakin, ta ɗaga kai ta kalle shi. Ya ce, "Dalilin menene ya sanya ba cin abinci?" Ta yi shiru bata ce masa komai ba. "Kar ki saka damuwa abin da yake faruwa nan a cikin zuciyarki. Duk inda zan yi dole sai na tabbata an hukunta Ahmad. Ba zai ci bilis ba abin da ya aikata." Asal ta yi shiru, wani irin bakin ciki na taso mata a zuciyarta. Ta dinga tunanin da mahaifin nata ya dinga ingiza ta da tarsasa ta ta aikata wasu abubuwa. Ya yi wa rayuwarta illa. Da ƙoƙarinsa na ganin ya cimma wani burinsa, da abu ne mai wahala ya samu cikarsa. Yana magana amma ta lula duniyar tunani. Da tuna lokacin da aka kusa auren, ya kawo mata wani abu a ƙoƙo ya ce ta sha. Sai bayan da ta sha sannan ya ce, bai aura mata Hamad ta je ta haihu da shi ba. Domin har abada baya fatan ya haihu. Balle ya sanya ran samun magaji, ya ƙara dagula masa lissafi gurin cimma burinsa. Wasu irin zafafan hawaye suka zubo wa Asal. Ta daɗe da gane rashin haihuwa na da nasaba da wannan maganin da mahaifinta ya bata. Duk da ɓoye ta je ganin likita akan matsalar rashin haihuwa, aka ce mata hakan yana da alaƙa da ta'ammali da chemicals masu ƙarfi da ta yi. Da fari ta yi tunanin shaye-shayen da take yi. Sai dai ko da shaye-shaye ta fi kyauta zaton maganin da ta fawa ya bata ne sala. Nan ta samu ta sake sosai da sosai da Imran, ta dinga bashi labarin abubuwan da suka faru bayan tafiyarsa. Wasu wuraren sai da ya hawaye. Haka kuma ya dinga wani na addu'a akan abin da ta yi wa Nanan taimako. Nana ta ce babu komai, ɗa na kowa ne. Kuma insha Allah Nanan daram za ta zauna a ɗakin mijinta. Nanan ta kalli Imran ta ce, "Imran, tsoro nake ji.
Ban san yaya su babu za su kalle ni ba. Ban san me zan ce musu ba. Na shi kai ma tun da ka tafi baka je gidan ba. Imran ya ce, "Ba za ki daina wannan zancen ba? Ba abin da za su yi miki, ni ma ban je din ba." Nene ta ce, "Ai dole mu kafa mu tsare. Daga nan Agadez za a tashi tawaga su je har gida a bawa iyayen ku haƙuri. Kaga yanzu kai ne waliyinta. A tashi manya daga Agadez su je har Najeriya su ba wa iyayen ku haƙuri akan abin da ya faru. Sannan kuma ya zama dole a yi wa duk wani abu na dukiya aure. A yi cikakken biki na 'yar gata. Duniya ta shaida auren yadda ya kamata. Don gudun kar ma a zo a samu wata matsala a nan gaba." Imran ya ce, "Wannan gaskiya ne. Amma kina ganin za su amince da hakan?" Niyan ta ce, "Dole za su amince, ko don san da suke wa ɗansu. Inda ɗansu yana son iyalinsa." Amma kuwa gidansa ya koma, sai dai ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Ya dinga juyi yana tunani. Tare da tambayar kansa, kenan duk abin da yake faruwa da sanin Zahraddeen? Kasa jurewa yi, ya tashi ya tafi gurin Sultan. Yana zaune Gimbiya Bilkis ta sanya shi a gaba. Tana ta maganganu akan kar ya nuna son kai akan hukuncin da zai yanke. Kuma ya duba Asad ita ma a yi mata adalci. Babu tsammani sai ga Hammad ya shigo. Yanayin yadda fuskarsa ta yi jawur ya sanya Sultan miƙewa yana tambayarsa ko lafiya? Amma Ahmad ya shiru bai ce komai ba. Sultan ya kama hannunsa ya shigo da shi cikin ɗakinsa. Ya zaunar da shi ya ce, "Ka gaya min menene?" Sai gumi da yake ta tsatsafo masa amma bai yi magana ba. Mahmud ko daga fitowa Hammad ya biyo bayansa, ya neme shi ya rasa. Yana son su yi magana ya lallaba shi su ba abin a sannu su fahimci Zahraddeen. Dan ya ga alamar ya ɗau zafi, lamarin ya ɗore masa kai. Mata Imam Zahraddeen ta yi sallama suka amsa, ta kalli Nana cikin sakin fuska ta ce, "Gimbiya Imam Muhammad." Imam Zahraddeen yana kira. Nana ta murmushi ta ce, "Nana dai zaki ce." Ina waye isa faɗa sunan Gimbiya? Nana ta yi ta tashi ta bayanta. Bayan sun shiga matar Zahraddeen ta koma, Nana ta zauna a ƙasan kafet. Ya ce, "Kin ga mijinki ya ɗauki zafi, ya ƙi tsayawa ya saurare ni, balle ya fahimce ni. Amma na ga ke kina cikin nutsuwarki, za ki fi fahimta ta. Amma kafin nan, kin ga ke kika zauna da shi. Ko za ki iya gaya min abin da kika sani bayan haɗuwar ku lokacin yana cikin rashin lafiya?" Ta jinjina masa kai sannan ta yi masa bayanin abin da take ganin ya dace ta gaya masa. Ya ce shikenan. Sultan ya kira ni a waya ya ce yana nema na. Na san wataƙila ya gaya masa ne. Tare da ke za mu je gobe in Allah ya kai mu da safe. Nan ta amsa da to. Hajiya Halima ta giɗime tun bayan da Sagir ya kira wayarta yake tambayar ta ko Yusra ta je gidan. Har ta fara shirin tafiya Kano, yayin baban Yusra ta kira ta a waya. Ta sanar mata ga Yusra ta zo tun ƙarfe 6 na safiya, tare da wani jariri da ba san a ina ta samo shi ba. A kiɗima Hajiya Halima suka shirya suka tafi gidan antan. Suna zuwa suka tarar da ita cikin yanayin ɗimuwa. Ba ta magana, ga kuma wani ƙosashen jariri da ba a san inda ta samo shi ba. Hajiya Halima ta ce, "Ai ni mijinta ya kira ni cikin tashin hankali, yake tambaya ta wai ko Yusra ta zo? Ya neme ta ya rasa. Hankali na a tashi na fara shirin tafiya Kano. Kin san uwar gidanta fa ita ma an neme ta a rasa." "Mami," Yusra ta faɗa da ƙarfi. "Na'am Yusra, sannu." "Ku kai wa daɗin Haidar ya je ya ɗauko Shukura, za su kuma sace ta." Cikin rashin fahimta ta ce, "Su waye? Ni ma ban san su ba, amma sace ta za su yi. Na baro ta a can." Duk inda suke da Yusra ta yi musu bayanin yadda za su gane, ta kasa. Sai kukan aje a ɗauko Shukura ka a kuma sace ta. Hajiya Halima ta kira su gida da lambar da ya kira ta. Ta sanar masa ga Yusra a Abuja, tare da wani jariri da ba su san a inda ta samo shi ba. Cikin kiɗima da tashin hankali ya ɗauki mota ba tare da ya gaya wa kowa ba, ya kama hanyar Abuja. Bayan suna da sun hallara a gaban Sultan, ta yi tozali da Giyas a tsaye da sandarsa a bayan Hammad. Sai dai jikinsa duk rauni ya ƙara tsufa ya wani iri. Jikinsa sai hayaƙi yake yi ya zubo mata ido. Sultan ya dubi Imam Zahraddeen ya ce, "Zahraddeen, me kai ɗan uwanka ne? Zahraddeen, me kai ɗan uwanka ne?" Ya ƙi magana. Sunanka kawai ya furta ya yi shiru. A nan ma kwana tare da shi ko sau ɗaya bai yi magana ba. Imam Zahraddeen ya haɗe wani abu mai ɗaci a wuyansa, yana tunanin ta ina zai fara bayani. Nan ta ce, "A ji a zo da sarkin baka wurin nan. Idan ba haka ba Giyas zai iya haddasa matsala." Duk suka kalli Nana, Imam Zahraddeen ya ce, "Waye hakan?" "Ku zo da shi dan Allah kada a samu matsala, wani abin yake son aikatawa." Ganin nan na neman birkicewa, ya sanya Sultan ɗauko wayar sai ɗan daddanna. Amma da bai ce komai ba. Imam Zahraddeen ya ce, "Kafin na ce komai, ina mai neman afuwa ku akan abin da zan faɗa. Kuma ina neman afuwa da ni da waɗanda zan faɗa a cikin maganata. Na ji daɗi sosai da sosai da ka neme mu a keɓantaccen guri kamar haka. Ina roƙon ku rufa mana wannan asirin dan Allah." Sultan ya ce, "Zahraddeen, ka tafi kai tsaye kai min bayani. Kana ta zagaye-zagaye daga mu sai mu a gurin nan." Ya ƙarasa magana yana kallon wayarsa.
Idan na ya ce, "Ku ba shi dama shi kaɗai ya shigo." Sarkin baka ya shigo da sallama, ya rasa a gaban Sultan ya kwashi gaisuwa. Ya juya ya gaida Imam Zahraddin. Amma ya shiru yana kallon Imam Hamad da kuma Nana. Sultan ya ce, "Ga mai magani an kira shi, ya aka yi?" Sarkin baka ya ce, "Uwar gijiyata, me ya faru da Giyas ne?" Laisar ya ce min faɗa sakai, ta mai da ta kan Sultan. Ta ce, "Allah ya baka nasara." Ya ci gaba da magana a gaban sarkin baka, shi ma amintacce ne. Idan ya fita Giyas zai iya aikata masa wani abu. Sultan ya ce, "Waye Giyas ɗin ne?" Sarkin baka ya ce, "Aljanar da aka yi masa asiri da shi ne ranka ya daɗe." Imam Zahraddin ya fara magana ya ce, "Tabbas na san ni mai laifi ne, kuma duk hukuncin da zaka yanke min zan karɓa." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Mahaifiyata Gimbiya Bilkisu sun haɗa baki da ɗan uwanta mai girma Tafawa suka yi masa sihiri. Aka haɗa shi da aljan da zai bar garin da shi gaba ɗaya. Wallahi ban san sun yi ba sai daga baya take gaya min. Saboda suna son ko ni ko Asadullah wani ya gaji kujerar Hamad. Na nuna mata rashin jin daɗi na, ta ce min aikin gama ya riga ya gama. Muddin Hamad ya dawo Agadez sai ya haukace kuma ya rasa rayuwarsa. Shi ne da ɓoye lamba na nemi Muhammadu. A lokacin bai riga ya bar ƙasar ba, abin da ya fara taɓa shi ne. Yanzu ma ba da yadda zan yi ne, amma ban so na tona wa mahaifiyata asiri ba." Hamad ya sun kayar da kai, hawaye na zuba daga idanunsa. Sultan ya rikice cikin tashin hankali da damuwa ya ce, "Yanzu Zahraddin, amma ka ɓoye min wannan abin ba ka gaya min ba? Yanzu ke yadda mahaifiyarka take wa Hamad har ya kai ga ta nemi ta zauta min ɗa ya bar gida?" Zahraddin yana kuka ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri Abi, ban san komai a kai ba, sai daga baya. Kuma gudun kar idan ya dawo ya samu matsala shi ya saka na ce kai ya dawo Nijar." Na ta ce, "A gidan tarihin Agadas aka yi masa sihirin. Kuma ba sihiri ɗaya ba ne, mutane daban-daban sun yi masa. Ranar da muka je cikin gidan tarihi tare da shi, na ji ƙamshin turaren Gimbiya Bilkisu a gurin. Sannan bayan ƙamshin turarenta, na ji ƙamshin turaren wani ma." Gaba ɗaya suka ɗaga kai suna kallon Nana. Duk wanda ke ƙamshin nan da alama yana ziyartar gurin. Kuma wanda yake yi masa aikin sihirin a cikin gidan tarihin yake. Idan gidan tarihin nan babu kowa a cikinsa, to wannan mai gadin ne bokan da yake aikin, ko kuma ya san bokan da yake yi. Alhamdulillah. To yanzu gar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 77. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da laƙa kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.